Yanzu ban buɗe baki na. Kaga kwanan nan na sauka daga aikin nan, ban fara magana ba, kuma ina da hujjoji na. Amma inda zan yi magana ɗin, za ka ga cewa akwai alaƙa da yawa akan abubuwan da yake faɗi, kamar da can ma kafin ya shiga wannan da ya mun takunkumi. Akwai alaƙa, akwai kamar cewa kamantakewa tsakanin abin da yake faɗi da abin da nake. Abin da yake so in ce, a gaskiya Arewa yanzu ita za ta tashi ta kwaci kanta. Wallahi sai mutanen Arewa sun gane, sun yi ma kansu karatun ta natsu, sun kwaci kansu da kansu. Su kiyaye mayaudaran 'yan siyasa, su kiyayi abubuwan da zai raba kansu. Duk abin da ya shafi Musulmi da Kirista da Baju da Fulani da Mangu da sauransu, a ko ina ne, wallahi ta shafi Arewa. Mun taɓa ganin wannan kafin shugaban ƙasa Buhari ya zama shugaban ƙasa, lokacin muna kamfen ɗin shi. Boko Haram na sa bom a masallaci, su sa a coci, su sa a Abuja, su sa a Lagos. Boko Haram suka haɗe mana, suka sa mutanen Arewa suka haɗe kansu gaba ɗaya. Ka fahimce ni? Saboda haka babu wani wanda zai zo ɗan siyasa yanzu da zai zo ya ce ina Arewa, mu ce ga mu, ya ce mana ku yi layi a bayana. Kai ne wane? Ka ya gaya mana abin da za ka yi mana da hanyoyin da za ka yi kai mana ma. Mu kuma mun idan mu ya buɗe. An yi shekara 8 na Buhari, yanzu ga wannan gwamnatin tana nan, muna wayo wayo. To shikenan, mun zauna mu sai dai kawai kuka a Najeriya nan. Mu ma fa 'ya'ya ne. Muna son gwamnatin da za ta fahimci matsalolin da muke da shi kuma a mana magana. Saboda haka magana cewa magana Arewa ba ƙaramin magana ba. Ni dai na sani insha Allah nan da wata 6 sai ka ga an yi wani babban juye ko wani sauyi na inda Arewa, a ƙiblar da Arewa za ta sa, ko sauran Najeriya su biyo mu ko mu tafi mu kaɗai. Mu dai mun san cewa ba mai zama shugaban ƙasa a Najeriya in ba da Arewa. Kuma mun san da irin raini da irin abin da ake mana, sai an koma ana da na sani. In dai ba mummunan zaɓe za a ce za a yi ba, a ce arewan wa shi ne kawai za a ce a yi mummunan zaɓe. Mummunan zaɓe kuma a 2027, wallahi su yi hankali, yana iya kawo ƙarshen Najeriya.
Dakta, kana yi wa 'yan Arewa albishir ne na cewa nan da wata 6 akwai wani abu da ko walau ku daga ɓangaren dattawan Arewa kuke ganin za ku yi da zai ɗaga muhibba da martaba Arewa, zai kawo canji, ko kuwa a ɓangaren siyasa kuna hasashen wancan sabuwar tafiya da ake yi, kuna ganin za ta yi tasiri na ƙila samar wa Arewa wata inuwar da in ta gaji da wancan ranar ta shiga wancan inuwar?
Eh, duka ba kamar yadda na ce maka fa, talakan Arewa da wannan ƙungiyoyin da kake magana, dattawan Arewa da masu kishin Arewa, akwai lokacin da za mu zo mu haɗu mu ce ya isa, ya isa, kuma an kusa. Zaluncin nan ya isa haka. Mu banzar da mu, banzantar da mu, a watsi da mu, a waye Arewa ya isa. Wallahi mu mun san ko mu suwaye, mun sani. Shi yasa ni kullum yanda wanda yake magana yakan ban sha'awa, saboda yakan faɗi abu daidai yanda yake. To wanda baya son abin da kake faɗi, in ka faɗa sai ya ce gaba kake da shi ko kuma kana mishi munaƙisa ta. Ni dai na sani, ka ce min ko hasashe nake yi, yanda abubuwa ke tafiya a Arewa, to lokaci ya kawo ko da ɗan Arewa zai buɗe ido shi da Ubangiji. Lokaci ya zo ta inda abin zai fito, ko mutum ɗaya ne, ko ƙungiya yayi ne, ko ta siyasa ne. Ni dai na san talakan Arewa idan da ya yi kurakurai na jefa ma mutane ƙuri'a, ko don ɗan Arewa ne, ko don wasu 'yan ƙalilan 'yan Arewa sun je sun ce dole sai an kawo ɗan kudu an yi, to wannan ta ƙare. In shugabanci muke nema sahihi wanda zai mana maganin matsalolin, in ma daga sama ya faɗo, ya faɗo. Amma ka ga yaudarar mu da ake yi, ɗan Arewa, ɗan kudu, Musulmi, Kirista, ku yi wannan, ku yi wannan, ku yi wannan, wallahi ya ƙare. Jiki magayi.
Buhari ya taɓa faɗan wannan, shi a lokacin bai san ashe za mu dawo da tuna jiki magayin nan ba.